قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Jazakumullahu khairan. Allah kaman kada ka bari. Saboda karatun Qur'ani akwai daɗi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na Asabar wunin Juma'a 8 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 7 ga watan 2 miladiya shekara 2025.
Kamar yadda babban malaminmu ya saba, yakan gabatar da karatun tafsiri a daidai wannan lokaci. Sakamakon rashin lafiya ya yi tafiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi lafiya, sa'annan kuma ya dawo mana da shi lafiya. Alhamdulillah, kullum sauƙi ƙaruwa yake yi. Babban farin cikin ma har ma ya samu ya yi wani program mai muhimmanci a gidan rediyo na Qibla FM. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Sakamakon wannan program ɗin da yawa wasu ba su fahimci matsala ba, sun fahimci matsalar sosai sosai. Allah ya ba shi lada. Amma kuma daman kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar, wasu misalan Allah yakan buga su, sakamakon buga su wasu sai su shiryu, wasu kuma sai su halaka. An samu daman wani halakakke sai kuma ya sake halaka, sai ya dace da aya da aran ma ya jawo misalin kamar wanda suke bin son zuciyarsu, wanda ke bin son zuciyarsa yake fifita son zuciyarsa akan gaskiya kamar kare ne. Idan ka ɗau dutse za ka wurge shi ma haushi, in baka ɗauka ma zai haushi. To ire-iren waɗannan suna nan. Da ya zo yake magana daman, alhamdulillah, duk lokacin da wani ya ce zai fito ya nuna hasadarsa da ƙiyayyarsa ga makaranci ko mai karantar da sunna, to a lokacin Allah ta'ala yake bayyana shi, yake kunce mai sutura a gaban jama'a. Manufarsa shi a irin tasa wautar da tunanin wai ya ga ya dishashe hasken Dr. Idris Abdulaziz. Sai kuma aka wayi gari inda za ka kalli comment ɗinsa yanzu na san ma kuma sun fara dawowa ɓangaren wajen dakta ɗin. Bayan shi daktan ba su ragu ba, yanzu na san kuma sun fara raguwa. Ta kai ma yanzu saboda tsaban tsarguwa da tabbata cewa lallai aikin banza aikin wofi yake yi. Kamar yadda muke faɗi shine yana so ya dusashe hasken da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma shi dakta, sakamakon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa zukata na ƙwarai, ma'abota kunnuwa na gaskiya, idan ya faɗi magana sukan fahimta. Wannan abun sai yake ɓata masa rai. To kullum sai ya fito yana ƙoƙarin ya ci mutuncinsa. To cikin ikon Allah sai gashi yanzu mu yanzu 'yan comment ɗinsa sun hutar da mu. Don da sai mu sha wahala mu zo mu ce da mu kafa kyamara musamman don shi. Amma yanzu sai Allah ya taimake mu, kansa yake kafa kyamaran yake kuma haska kansa. In ka duba comment kawai da ake masa, inda mai hankali cikakken hankali ne, to bana tunanin ya kamata ya sake yi. Kai hatta 'yan uwansa wasu ɗalibai da suke goya masa baya suna goya mai ne wallahi saboda tsakani da Allah sun ɗauka akan gaskiya yake kai. Amma yanzu zaka ji shiru, su sun ma fita harkansa ta wannan ɓangaren. Kenan sun fahimci cewa ba don Allah yake yi ba.
Kuma inda don Allah ne, yanzu abubuwa nawa ne a satuttukan nan suka faru wanda ba kawai ka sa kyamara ka haska ba, in ma za ka kira wa'azin ƙasa ya kamata ka kira a kayi, amma duk ko ɗaya bai ba. Sai magana ta ilimi, kuma a lokacin da ake buƙatar maganar aka yi maganar, amma shi sai ya fito saboda ka san ba don Allah ba ne, ta koma wace kafa ce in dai za a isar da saƙon Allah a karantar da al'umma, ina ruwanka? Sai ya fito yana magana akan cewa to ai mutumin da kace masa kaza yau kuma ka dawo ka ce masa kaza. Saboda daman wannan siffan munafukai ne, siffan munafukai ne, mun sha faɗi, siffan munafukai ne, su ba sa so su ga ana zaman lafiya. Siffan Yahudawa ne wannan yaron, siffan Yahudawa yake da shi. In mun ce yaro muna kwatanta shi da shi wanda yake a takin, saboda wanda yake a takin ɗin ya haife shi, to haka dole mu ce masa yaro. Da haka inda za ka duba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina da sunan hijira, yayyo hijira daga Makka zuwa Madina, ya samu ɓangaren musulmai gida biyu, ya samu Aus, ya samu Khazraj, kuma ba sa koga maciji. Amma zuwansa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shiriyansu da kuma daidaitonsu a hannunsa. Aka ɗau dogon lokaci ana zaman lafiya. Wani Bayahudi wata rana da ya gansu yadda suke wasa da dariya, hiransa ya ɓaci, sai tura ɗansa ya je ya fama wani rauni da kuma gyambon da aka ji tun a baya, har ma ya warke, ya ce je fama shi. Ya zo cikinsu ana magana, sai ya ce ma ɗan Aus, yanzu ka tuna waƙan da kaza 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 lokacin da kuke gaba wane yayi? Ya zo ya ce ma wane kaza kaza. Kawai ya firgita su, ya tayar musu da hankali, ya sa suka koma suka yi tunanin abin da ya faru baya. Kawai suka fita suka ɗauko makamai, aka fita wajen gari za a je a yi yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, ya yi sauri ya bi su bayan gari, ya ce kun manta da ni'iman da Allah ta'ala ya muku? Kuna gaba da kuka zo kuka zukatanku suka haɗu, kuka koma kuna bauta wa Allah shi kaɗai. Ya jajja hankalinsu ya musu wa'azi, suka fashe da kuka, suka yadda makaman suka dawo. To me yasa wancan Bayahudan yayi haka a namu tunanin? Saboda ya ga zaman lafiya, ana zaman lafiya, to sai ya sake tada hayaniya. To ɗabi'an wannan yaron ɗabi'an Yahudawa ne. In ba haka ba, magana ce aka yi ta ilimi, aka bambance tsakanin wasiya da waƙafi, kuma ko daga sunansu kai ka san akwai bambanci. Amma aka wayi gari wasu kamar suka fahimci abun abu guda, ya zo yi ƙoƙari ya yi bayani, kuma bayani na ilimi ba na jahilci ba. Amma kuma duk da haka wannan yaron ya fito yana haushi. To ko an yi bayanin ko ba a yi ba, daman zai haushi. Mathaluhu ka mathalil kalb, misalin sa kaman kare ne wannan.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Jazakumullahu khairan. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha. Ka karanto musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu, sai ya zo bai zare jikinsa daga cikin ayoyin. Fa atba'ahu shaytan. Fahimtan haka sai shaytan ya ce to na samu oga, uban gida. Yanzu ba wai shine mabiyin shaytan din ba. A'a, shaytan yanzu ya samu ogansa a wannan ɓangare sai ya bi shi. To kaga shi ma kamar wannan ne, an bashi fahimta na wasu ayoyi sai ya zare jikinsa. Domin shi yake cewa ba abin manhajin Ahlus sunna wal jama'a a nan. Sai muka fahimci ashe ba Ahlus ba manhaji ne ba a bi ba, a'a ra'ayin Sani ne ba a bi. Manhaji ne na Ahlus sunna wal jama'a allazi qararahu Sani, wanda Sani ya rubuta, su ne aka saba. Amma inda ba don haka ba, kai da kace Abin da dakta yake yi ba daidai ba ne, ya zo yana magana akan mimbari, akan mutane, yana waye, yana sa kyamara yana magana. To kai yanzu ta cikin me kake yi? Kaga akwai hauka da warwaran kai a ciki. Yawwa, dama mu dai mun fi ganin ɗayan biyu ne, ko son zuciya ko hauka. Kuma daman ban sani ba, ni ban tabbatar ba, kuma tsakanin da Allah ne har yanzu ban tabbatar ba, amma in magana ta yi yawa za ka kama akwai alamu. An ce kamar da ya taɓa shaye-shaye. To yin shaye-shaye ka zo ka tuba abun alheri ne, amma kuma ka ci gaba kuma bayan kana malami, kuma ka ci gaba, kuma ka san in ka yi shaye-shaye nan kana samun buguwa da taɓuwan hankali, kuma ka ci gaba da sha. To wannan kaga akwai matsala a ciki. Abin farko kenan in ya tabbata yana shaye-shaye. Na biyu kuma in bai tabbata yana shaye-shaye ba, to akwai son zuciya. Domin duk abin da yake faɗa ɗin nan ya san ƙarya ne, ya san son zuciya ne. Ya riga wannan abu ya bayyana masa, hatta wanda bai san dakta ba a da, sanadiyan cin mutuncin yake ma dakta, ya zo ya fahimci waye dakta, ya san cewa suna daga cikin baƙiyya wanda suka rage, wanda musulunci yake magana a kansu. A samu wasu ragowa ‘yan kaɗan daga cikin mutane suna yanhauna anil fasadi, suna hani daga barin abin da shafi ɓarna. Wallahi yana daga cikin ire-irensu wanda suka rage, yana daga ciki. Shi yasa in dai ɓarna ce baya kallon waye yi ta, yana kallon girman wanda aka yi wa, kawai sai ya magana a kayi. Shi kuma abin da baya so kenan, baya so a taɓa malamansu. Kuma malamansu nan su ma fa suna da abin da za a zo a kafa su a kyamaran, suna da abubuwa. Yanzu ko da kwanan nan wani malami wani maganan da ya dama shiru ya yi da ya fi masa, cewa ya shi ba zai yi magana akan halacci ko haramci ba. To me amfanin magana a lokacin da ake nema a san hukuncin halacci ko haramci? Kuma sai ka ce ba za ka yi magana akan halacci ko haramci, to me amfanin a yi magana? Yanzu akwai abin da aka fi buƙata lokacin da wata matsala ta taso, wasu suna ganin cewa bid'a ce, wasu suna ganin cewa ba bid'a ba ce. Kuma wanda suka ce ba bid'an nan ba, har yanzu da ake magana ba a kawo aya ko hadisi ba. Kuma amma a ce wai ba magana za a kan halacci ko haramci ba. Dala ka gaya mun abin da ake buƙata kenan. Me aka fi buƙata? A san halaccinsa ko haramcinsa. Kawai in halal ne, eh wannan Quranic Convention ɗin halal ne, ga aya ga hadisi, ga maganan magabata a kayi, su ma sun yi, an kuma samu haɗin kai. An same su, su da suke cewa zama da ɗan bidi'a gwara kaza gwara kaza ɗin nan, an waye gari su ma sun sanadiyan Ƙur'ani sun tattaro, an haɗu an karanta Alƙur'ani. Shikenan. Amma har yanzu nan ba mutum ɗaya daga cikin wanda suka assasa abun ko masu goyon bayan abun da ya zo ya zauna ya baje kolin dalili don ya bambance mana Quranic Convention da Maulidi, har yanzu babu. A wani lokacin ne kuma za a ce wai ba za a yi magana akan halacci ko haramci ba? Allah, wannan zai kama hankali? Kuma amma ya fa san an yi wannan magana, amma kuma bai fito ya ƙalubalanci maganan ba. Shi da kansa zai fito yana magana, yana cewa ai yanzu abin da muke so a gaya mana ya halatta ko ya haramta. Amma kuma a nan gurin ya ji ga maganan da aka yi, ya ja baki ya yi shiru. Da haka wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa ma, kuma daman wancan karan ma mun faɗa. Mun yi bayani akan cewa yana ɗabi'u na Yahudawa, yawa baya son zaman lafiya. Amma alhamdulillah, wasu daga cikin waɗanda suke ƙungiyar Izala, wanda daman su zuciyarsu tas take, suna ta kan fahimta, suna cewa su ba ruwansu da wannan taron. Yawa. Kuma sai ya dace da maganan wani wanda da shi ma yana fitowa yana karewa. Amma kuma to Allahu ta'ala ala wa alam, ban sani ba da saninsa ba da saninsa ba, ya faɗi wata magana kuma ta fito. An yi hira da shi, yake cewa idan ka ga masu sukan Quranic Convention ɗayan uku ne. Da na farko da na biyu su ka san su haka, na uku kuma ya ce su kuma sun kasu kashi biyu. Amma dai duka ya nuna cewa wanda irin wanda ma ya musu adalci shine ce wanda ba su fahimci matsalar ba. Amma wasu ya ce saboda siyasa ne, wasu ya ce saboda saɓanin aƙida, shi yasa suke inkarin abu. Sai kuma ga sautinsa wanda na ji Yana cewa tsakani da Allah shi karan kansa bai gamsu da abun ba. Ya ce wannan abun kawai siyasa ne. Ya ce an tsara ne kawai don a ci abinci. To malami tsakani da Allah ya dinga wannan magana biyun, tsakani da Allah ai akwai matsala. Amma ya yi ƙoƙari tun da har ya iya faɗi a gefe cewa wannan kawai matsala ce, siyasa ce, an tsara don a ci abinci. To mu yanzu mun ma an ma hutace mu yanzu, ashe ɗayan biyu ne. Ɗayan biyu ne, in ma bid'a in ma kuma siyasa. Yawwa, shine kawai. Yanzu sai a fito mana bayani. Na ukun shine a tsakiya, shine sai a ce to shubuha. In har yanzu ba su gamsu cewa eh bid'a ba ne ko kuma halal ba ne, to bar shi a shubuha. To me annabi ya ce akan shubuha? Faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi. Hakika ka kuɓuta da mutuncinka da addininka. Kuma yanzu ka kalli wannan ababin su a wajen shubuhan take. Wallahi su wanda suka shirya har yanzu ababin su a wajen shubuha ne. Saboda
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Jazakumullahu khairan. Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. Allah yake cewa shine ya saukar maka da wannan littafin Alqur'ani. A cikinsa akwai ayoyi wanda hukunce-hukuncensu a fili suke, sauran kuma hukuncinsu ya ɓuya. Sai Allah ya ce to an kasu gida biyu. Fa ammal ladhina utul ilma, haka ne ko? Fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu. Amma wanda zukatansu akwai karkata sai su ringa bin waɗannan ayoyin da hukuncinsu ya ɓuya. Me yasa? Ibtigha alfitnati, da neman fitina, wa ibtigha ta'wili, dan kuma su sauya fassaran daga asalin abin da Allah ya bashi. Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Amma ba wanda ya san ta'wilin wannan abin da suke so lallai sai sun bauɗe ma'anarsa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. To kaga yana cewa son zuciya ne, ɗayan biyu ne. Yawa, da haka wannan abun abu biyu ne yanzu kawai za a fito a mana bayani. An yadda bid'a, Quranic Convention biɗa ne, eh an yadda. To me yasa za a yi? Tunda an san biɗa haramun ne, wa kullu bid'atin dalala, duk biɗa bata ce, wa kullu dalalatin fin nar, duk wata bata kuma a wuta take. Me yasa dole sai an yi? In ko shubuha ne, me yasa ba za a bata ba kamar yadda annabi ya ce? Yanzu suna ta kan tsira, suna neman su tsira da mutuncinsu da addininsu, dole ne sai an yi. Ka haƙura mana mutuncinka ya samu salama. Ana ganin yanzu kawai siyasa kuke, kuna so ku ci kuɗi ne. Kuma yanzu gashi wani daga cikinku ya ce abun siyasa ne, yanzu sai ku fito ku ƙareta. Na ukun shine kawai siyasa, ana so a yi ne don a samu kuɗi. To wannan kuma aka yi kamar yadda muka faɗi, dama an bar shi akan festival ɗin yafi akan a ce convention. Wani ma ya ce a wai na shiga filin da ba nawa ba ne. A to da ɗin an san da convention aka sa festival, me yasa ba a sa shi tun a farko ba sai daga baya aka zo aka saka shi? Ahida sai a fara sa shi tun a farko. Watan an nemo sunan da ana ganin cewa kamar zai sha. To mu dai abin da muke faɗi, wannan abin in dai ya tabbata siyasa ne to ya fi muni. Gwara ma dama a ce bidi'a bidi'a ne, amma in aka siyasantar da addini to yanzu ana so ne a sai da addinin gabaki ɗaya. Maimakon inda bidi'a ne, iya laifin bidi'an wannan abin za a rubuta musu, sauran addinin su Allah zai karɓa. Amma yanzu suka mai da addinin musulunci siyasa, Kenan fa yanzu sai abin da shugaba yake so a yi na addini kafin za a yi. Kuma irin wannan fitinar ce na irin wannan gamsar da 'yan siyasa ɗin, har yanzu ake wata fitina mai girma da a dai Allah ya taƙaita take ƙoƙarin faruwa. Wannan kafirin shugaban ƙasar America kaga yanzu yana so ya ƙwace ƙasar Palestine, ya watsa su kamar yadda da Yahudawan ne a watse suka zo nan, yanzu shi ma yana so ya watsa Falastinawan ya ba mu Yahudawa gurin zama. Wanda kuma haka in wannan abun ya tabbata, in dai har ya tabbata, to waɗannan shugabanni da suke cewa su musulmai ɗin ne na ƙasashen Larabawa su jira babban jarabawa. Yawa, su jira babban jarabawa, saboda guri ne muƙaddas mai tsarki. Allah subhanahu wata'ala ya san matsayin gurin, shi yasa shi ma masallacin da ke gurin ya ce shine na uku a daraja a duk duniya gabaki ɗaya. Yanzu ana so a ƙwaci. To ire-iren waɗannan son zuciyan su suke ja wannan. Amma in banda son zuciya, ka zo za ka ce za ka yi abu a ƙarshen addini kuma har yanzu ka ga kawo dalili. Kuma wasu daga cikin masu toshasshiyar basira wai har yanzu ba su gano cewa wai son zuciya ake so a yi ba. Ayyuka nawa ne ake buƙatan su a yanzu, wannan kuɗaɗen wanda daga an sa su kawai an riga an wuce wannan gurin, sai dai a yi ta Allah san barka. Yunwa kawai yanzu take damun mutane, yunwa da take damun mutane, tsadan abinci dai yi wahala, sai kaɗan abin da zaka ga ya tashi ya sake saukowa, kaɗan ne, duk abin da tashi bai cika saukowa ba. Ana ta mutuwa, ana jinya, wanda baka taɓa sanin su da roƙo ba sun koma suna roƙo. Wanda a rayuwarsa in ka ce masa zai yi roƙo, wallahi zai ce ƙarya ne. Amma yanzu roƙo ake yi, wanda bai taɓa sanin yadda zai ci haramun ba yanzu ya koma yana cin haramun. Matsalan da ba a san da ita ba, a ce wai an saci mutum wai an kawo kuɗin fansa, yanzu ita ake yi a wannan lokacin, har a sa wa'adi za a kashe wane kuma a kashe. Kuma wai duk wannan wai bai isa tashin hankali ba, wai za ku je ku taro karanta Alƙur'ani. Maimakon ku ce wannan kuɗin a zo a shiga waɗannan ƙasashen, a tsaya kawai sai an kashe duk wanda suke kashe mutanen nan, kawai sai an kashe su kawai. Kai in ta kama a yi irin abin da ake ce mai a tatarrus a yi, in ta kama sakamakon ƙoƙarin gusar da su waɗanda aka kama sun nan su ma sun rasa rayuwarsu, a yi haka. Don ƙarshe daman kashe su da kashe sun da su yi. Yanzu ba akwai wani bawan Allah ba wajen watansa kusan 3 ko 4 ko ma fiye da haka, sun karɓi wajen miliyan 10, kuma sun sake cewa in ba a kawo miliyan 10 da babura ba za su kashe shi a ran Alhamis jiya kenan. Ba mamaki in ba kai ba jiya mahala sun kashe shi. Kuma fa aikin gwamnatin jiha na majalisar jiha zai je yi daga Zamfara, ina jin zai tafi Abuja, suka kama shi. An ba da miliyoyi watanni fa, su kuma 'yan majalisun fa kullum suna shiga motan suna gida zuwa gidajensu. Wai duk wannan bai kai ma wannan kuɗin da za a yi wannan Quranic Convention ɗin a je a sama ma waɗannan mutanen 'yanci ba. Wai da je a wani Quranic Convention. Allah ya tsine ma wannan Quranic Convention ɗin. Wallahi ba don Allah ba ne. Wallahi ba don Allah ba ne. Wallahi bid'a ce, mummunar bid'a. Wani malami da zai fito ya ce wai a'a ana magana akan abin da ba a sani ba, to kai tun da ka sani ka fito kai bayani mutane ai. Eh ya halatta, ga dalilai kawai abin da ya sa ya halatta ba shikenan ba. Amma kawai har yanzu babu dalili kuma an ce wai mutane ba su fahimci me ba. To in ba su fahimta lokacin da ba fahimta ba, ba a lokacin ya kamata a fahimtar da su ba. Sai a fito a fahimtar da su a ce to abin nan fa ga fa shi yanda yake. An fa samu fa a zamanin magabata an fai haka. Ba dan siyasa ake so a yi ba. Ƙarshe duka abu biyu ne za su haɗu. A ƙirƙiro wata bid'a mummuna munkara, a zo kuma a sayar da addinin ƙarƙashin siyasa. Allah ya fushi da mutane, daman ma yanzu mu sani ba halawa fushin Allah ya da mu. Wallahi muna kan roƙon Allah. Allah shi ya san gaibi, kuma shi ya san manufan zukatan da suka tsara wannan abun. Ko sun ɓoye ko ba su ɓoye ba, ba su isa su ɓoye ma Allah ba. Ya'lamu ma fi sudur.
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Allah yake cewa ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ya san irin abinda ha'inci na ido, kai kalli abu kaga kaman kai kaman baka kalla ba, wannan wucewa ko tana wucewa ka ganta amma kai kaman baka gani ba. Allah ya san kayi, ko ita ba da san ka kalle ta ba, shi Allah ya san kayi. Da kuma abin da zukata suka ɓoye, duka Allah subhanahu wataala ya sani. To in har haka ne sun yadda sun yi imani da haka, to muna roƙon Allah in har da mummunan nufi za su yi na ba, Allah ta'ala kada ya ba su daman yi. Kada a yi shi. In kuma Allah ya bari an yi shi, to muna roƙon Allah ya sa kada fitinan mu kuma ta shafe mu har da su ɗin ma. Kuma Allah ya sa su gane cewa wannan abun barna ne. Yawwa. Shi ko mai haskawa ya kamata ya fito haska. Mujrimi munafiki. In bai haska ba, mu mun riga mun san shi dama. Yawwa, mun bar shi kawai da ƴan comment. Wanda ma suke ma fitowa zo su zauna a kansa su bari. Kawai su ƙyale shi da ƴan comment ɗinsa. Ya ishe shi. Allah ya mana tsari da son zuciya. Ƴan uwanmu da ake kama sun nan, Allah ta'ala ya damar da su gidajensu. Wanda suke wannan kamin, Allah ta'ala ya hallaka su irin halaka wanda ya dace da irin laifuffukansu. Ubangiji Allah ya gana musu azaba na dukkan ran da suka ɗauka kafin su mutu. Muna roƙonka ya Allah, duk wani wanda ya walakanta wata mace, uwa ce mace, ko bata haife ka ba, uwa ce. Duk wanda ya walakanta ta, Allah ka walakanta shi. Duk wanda ya walakanta wani yaro, ku kama mata ku yi zina da su, ku kama yara ku harbe su, mace ta aihu a wajen. Allah ya tsine musu. Ba su da kirki, amma a wannan lokacin wai waɗannan mutanen wasu ke cewa da aje a Quranic Convention. Mun sani ba ne ko ba mu jin labarai ne, oho. Ƙarfi ya kamata a hana waɗannan mutanen. Rayukan mutane ne da mutuncin mutane a gabansu, a je a magance abubuwan da yake faruwa a jihohin nan. Wallahi wasu ba sa kwana gidajensu, wasu ba sa cin abinci. Wallahi al'azim, hankalinsu a tashe ki. Su kawai don suna kwance a gidajensu, shiga mota su shiga jirgi. Shikenan kawai su suna ganin cewa kowa, na ji ma wani wata magana an ce wai ya faɗa, wai ko ɗayan wai ya ce wai babu yunwa a Najeriya. In ya tabbata ba ya faɗa haka, to lallai zai je game da Allah. Yanzu akwai ƙasan da ce
وما أدراك ما الحطمة نار التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم ممددة.
Jazakumullahu khairan. Suratu Wailul Likulli haka sunanta yake, wasu kuma suna cewa suratu Al-Lumaza ko? Na'am. Makkiya ce, an saukar da ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka zuwa Madina, kuma tana da adadin ayoyi guda 9. Ina ganin tana jeri na 104 ko? Ko da ina 104. Allah subhanahu wa ta'ala bayan bismillah wailun likulli humazatin lumaza. Wailun azaba matsananciya, shine malam yake cewa ai alwadi yasilu min sadidi ahli nari wa qihihim. In an ce wail, wani kwazazzabo ne, wani kwari ne, wani guri ne a cikin wuta wanda sirkaniya da gyambo da ɗiwon ‘yan wuta yake gangarawa yake zuwa wajen yake taruwa. Waje ne na azaba. Allah ya tanadin sa don yayi azaba. Azaban nan li kulli humazatin lumaza. Ma'anar humaza, wasu malamai suka ce alladhi ya'kulu luhuman nas, shine wanda yake cin naman mutane. Lumaza kuma suka ce at-ta'an, abu guda ne. Shi yasa wasu malaman suka ce kamar Imam Mujahid ya ce alhumaza din shine mai suka Da aibanta mutane. Allumaza shine mai cin naman mutane. Yawwa, zaka ce kamar mai yaface kenan. Yawwa, wani suka ce, malaman suka ce ɗaya ana yinsa da ido, ɗaya ana yinsa da hannu. Koma da menene, ka dai ci naman mutane, ka yi annamimanci, to wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tafiya ya ga kaburbura guda biyu, ya ce yanzu haka ana musu azaba. Ya ce ba kuma wani abu ne yasa ake musu azaba ba sai ɗayan ya kasance annamimi ne, in aka yi magana sai ya je ɗauki maganan sai ya kai ma wani. Ɗayan kuma ya kasance baya tsaftata daga fitsari. Wanda kaga dukkansu ayyuka ne da kusan yau da kullum sun shahara. Annamimanci ana yi, rashin tsarkaka daga fitsari. Annabi sallama yake ce ma kusan amatu azabul qabr, amatu azabil qabr, yake cewa kusan mafi yawan azaban kabari daga fitsari ne, rashin tsayawa abin nan a tsaftace fitsari shine zai sa a yi azaban kabari. In ga an yi azaban kabari, yawanci wanda musu azaban kabari saboda ba sa tsaftata da tsarkaka daga barin fitsari. To kaga akwai annamimi. To ashe lallai Annabi sallama yayi gaskiya, an fara mai azaban kenan tun a cikin kabari kafin kuma ya je lahira. To shine idan ya je lahiran shine Allah ya ce wailun, azaba ta tabbata ga wanda yake cin naman mutane, sa'annan kuma yake zuwa ya ta suka da munafurcin mutane. Abin zai iya zamantawa kamar guda biyu akwai ɗan bambanci. Wannan an yi magana ne ya ɗauko ba ƙari ba rage, amma ya zo ya faɗa. Wancan kuma zai ƙirƙiro ne, zai iya mayi da sharri da ƙazafi da ƙage da ƙari. To dukkansu munanan ɗabi'u ne. Shine rajulun ne min ahli shirki bi aini. Allah yana nufin wani mutum ne daga cikin mushrikai wanda yake shi aka nufata a karan kansa. Wasu suka ce wannan mutumi sunansa Jamil bin Amir al-Jumahi. Wasu kuma suka ce sunansa Akhnas bin Shariq. To suka ce dai ɗayan waɗannan biyun su ne Allah yake nufi saboda sun shahara da wannan ɗabi'a, kamar yadda wasu suka fassara. Amma an samu wasu wanda suke da saɓanin wannan fassaran. To sai dai abinda malamai suka fi tafiya wanda ya fi zama daidai shine inna Allaha amma bil qawli kulla humazatin lumaza. Kawai Allah ya game maganarsa ne ga duk wani wanda yake yaface yake kuma zunɗe, yawwa, yake cin naman mutane, yake gulman mutane, ko ma waye, ba wancan mutanen kaɗai ba. Kullu man kana bis sifati allati wusifa hadha al mawsuf biha, duk wanda ya siffantu da wannan sifa da aka siffanta waɗannan masu aiki a cikin waɗannan aya, sabiluhu sabiluhu, to tafarkin wancan shine tafarkinsa. Ka'inan man kana minan nas, ko da shi wai a cikin mutane. Allah ya tsare mu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa daga cikin siffofinsa allazi jama'a malan wa addada, shine wanda ya tara dukiya kuma ya kiyaye su, ya ƙididdige su. Ai allazi jama'a malan wa ahsa adada wa lam yunfiqhu fi sabilillah, ya tara dukiya ya ƙididdige su, ya san yawan dukiyarsa ko ma hala bai ma sani ba, amma ya tattale su, amma kuma bai ciyar don ɗaukar kalmar Allah ba. Walam yu'addi haqqallahi fihi, bai cire hakkin Allah a ciki ba na zakka. Walakinahu jama'ahu fa aw'ahu wa hafiza, sai dai kawai ya tara dukiyan ya taskance ta ya kuma kiyaye ta, ya bata security. Kullun ya ta tara dukiya kawai, kullun ya ta tara dukiya. Siffansa ta farko kenan, ko kuma ka iya cewa siffansa ta biyu. Me yasa yake tara dukiyan yake tanadinta? Allah ya ce yahsabu anna malahu akhlada, yana tsammanin wannan dukiyar tasa za ta dawomar da shi ne. Shi yasa daga in ya tara dukiyar zai ɗauki security yana tafiya, ya sai mota bulletproof inda bindiga ba za ta fasa ba.
Yana tafiya, ya ci kaza, ya sha kaza, daga rashin lafiya ta kama shi a fidda shi waje. Sai da daɗin abun ba a sai da rai kuma a waje har yanzu. Da a ce ana sai da rai to da sun cuce mu, amma dai ba a sai da rai, daidai muke da su. Kwanan mutum ya ƙare dole sai tafi, wannan kuɗin ba zai iya masa komai ba. Shi yasa Allah yake cewa shi tsammanin sa wai wannan dukiyan za ta dawwamar da shi ne. Ay yahsabu anna malahu alladhi jama'ahu wa ahsahu wa bakhila bi infaqihi mukhliduhu fi dunya. Yana tsammanin wannan dukiyar ta wadata dawwamar da shi a duniya. Allah ya ce kalla, ba zai yiwu ba. Abin ya ce, Allah ya ce ba haka ba ne. Kalla ma zalika kama zanna, hakan ba kamar yadda ya tsammani ba ne. Laisa maluhu mukhlida, kuɗinsa ba zai iya dawamar da shi a duniya ba, ba zai taɓa dawamar da kai ba duk abin da ka mallaka. Shi yasa in ka koma baya irin su ƙaruna duk kuɗinsu bai dawamar da su ba. Wannan wanda fa shaidan Allah ne, ba fa irin shaidan ka da zaka zo ka ce wane mai kuɗi ba ne. Allah shi yake da kuɗin, shi yake da dukiya, ya ce kuma lallai mun ba ma ƙaruna dukiya.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Jazakumullahu khairan. Inna qaruna, lallai qaruna min qaumin Musa, yana daga cikin mutanen Annabi Musa. Fa baga alaihim, sai ya musu zalunci, sai ya zalunce su, sai ya zama na cewa shi yanzu ya sake tafarkin da suka kama. Allah sai ya kawo ni'imar da ya masa, wa atainahu minal kunuzi. Allah ya ce mun bashi ne daga taskokin dukiya, ma inna mafatihahu, irin taskan dukiyar da mabuɗin dukiyan latanu bil usbati ulul quwwa, takan gajiyar da mutane masu ƙarfi. Malamai suka ce mutum 40 a wata aya ma suka ce mutane kusan 40 za su ɗauki mukulli ɗaya ne. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, lokacin da Allah ya masa wannan dukiya yana ta ɗagawa, suka ce masa kada ka yi alfahari, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah ba ya son masu alfahari, suke gaya masa. Sai Allah ya baka shawari kai mai dukiya, wa bitaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, cikin abin da Allah ya baka na dukiya ka yi ƙoƙari ka nemi gidan lahira da shi. A lokaci guda wala tansa nasibaka min ad-dunya, ba hana ka neman wani rabon duniya da zai sa ka yi rayuwa ba, amma dai wala tabghil fasada fil ard, kada kuma ka nufaci barna a ban ƙasa. Saboda me? Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu barna. To kaga dukiya da tana dawamarwa da Ƙaruna bai mutu ba. A ce waye ne yanzu dukiyarsa da a ce makullin dukiyarsa mutum 40 da su ɗauka. In kai wasa wanda ake cewa ya fi kowa kuɗi yanzu, to kuɗin Ƙaruna inda za a ɗauko ya ninka nasa sau ninki. Amma ya mutu, ka gani asalin tsagwaron kuɗin ne, ba abin da yake wakiltan kuɗi ba. Da haka su ma ba su dawwama, ballantana wani wanda ya ma zo kuɗin nasa ma akwai tsoro ma, akwai inda ma bai isa ya shiga ba, akwai inda ka ce masa ya shiga ma shi ba zai shiga ba. To.
To ba a dawama, dukiya ba ta dawamar da ma'abucinta. Shi yasa Allah ya ce yakan yana tsammanin wai wannan dukiyar tasa za ta dawamar da shi. Allah ya ce wallahi ina, la yunbadhanna fil hutama, yana ji yana kallo za a wurga shi cikin al hutamatu. La yuqdhafanna yawm al qiyamati fil hutama, da sannu za a wurga cikin wannan wuta al hutama. Malai ce wal hutamatu, in an ce al hutama ismun ne min asma'in nar, ɗaya ne daga cikin sunayen wuta. Mun sani akwai jahannam, akwai saƙar, akwai laza, akwai jahim, akwai hawiya, duk dai wannan sunaye ne na wuta. Kuma kowace da ma'ananta. Shi yasa Allah nan sai siffanta ta, domin mutumin da yake ji da dukiya yana ganin ba a sa tankwasa shi ba ne. To shi yasa Allah ya ce za a kai shi wutan da za ta malkwaɗa shi. Alhudama kenan, kakkaryawa. Mai kakkaryawa ta lauyar abu na ɗinka, ta malkwaɗa ka, ta ɓaɓɓangara ka. Ana sa mutum a cikin wuta ta kakkarya shi kawai, wuta ce kuma amma. Haka Allah shi ya iya azaba. Allah ya ce da sannu za a wurga shi cikin alhutamatu. To ba mamaki ma'ana na larabci kawai ka ɗauka shine za ta kakkare mutum, to ba iya wannan ba kawai. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal hutama, me ya sanar da kai me ake nufi da hutama? Wa ayu shay'in ash'araka ya Muhammad mal hutama, a jika me kake ji idan an ce maka al hutama? Domin haka Allah yake yi, idan ya faɗi abin da ya fahimci kamar baka fahimci hatsarinsa ba, sai ya tambayi annabi abin, don ya gaya maka cewa to fa an fa tambayi annabi, ka san fa cewa ana fa so kai ne fa ake so ka fahimci abin. Me ka fahimta ya kai ya ni masu saurare, me muka fahimci ake nufi da hutama? Allah ya ce narullahi, wuta ce ta Allah. Sai Allah ya jingina ta zuwa gare shi, ya ce wutar Allah ce almuqada, wacce take ruruwa, take kunne ko da yaushe tana kunne, ba wai sai an kai ka ne a nemi kananzir da ashana ba, a'a tana kunne. Kuma tana da wata ɗabi'a, allati tattali'u ala al-af'ida, ita takan shiga ne har cikin zuciya. In ta kama bafata, zafinta zai ta shiga ne har sai ya taɓo zuciyarka, ya dafa maka zuciya. Kaga ya azaba ya kai azaba. Shi yasa yawanci wasu an yi gobara, in wutan ta shiga taɓa internal organs ɗinsu, shikenan sai ga an rasu. Amma inda zallan waje ne za a iya warkewa. To an gaya maka yanzu abin ya shiga ciki, ya lalata abin ciki, kaga ashe waje ba zai yi amfani ba, domin duk abin da gan shi a waje control ɗinsa yana ciki ne. Duk wani abin da gan shi a waje, mai ba shi umarni yana ciki, ai da yana cikin kai, ko yana cikin ƙirji, ko yana cikin ciki. To an je an lalata abin da ke cikin, na waje dole ya sallama. Shi yasa Allah yake cewa wuta ce allati yattali'u alamuha wa wahajuha alquluba, wanda raɗaɗinta da zafinta yake shiga har cikin zukata. Haka ai dole a sha wahala. Ya ce zuciyanka ya ƙone. Me yasa ma ake daga cikin cutuka da suka fi hatsari ciwon zuciya? Shi yasa Allah ya maka to wannan guri mai muhimmancin nan wutan da ta je ta yi attacking, ta ƙona, kaga an gama. Sai Allah ya ce innaha alaihim mu'sada, wannan wutar a kansu mu'sada, ai za ta lulluɓe su kawai, za ta musu kwaba ne kawai, za ta rufe su ne kirif, ba wani wai ka ringa leƙowa. A'a, a daga an sa mutum kawai za ta rufe kawai, inda ka san za ta yi engulfing mutum kawai, ta haɗiye shi, ta rufe shi kirif. Sa Allah ke cewa mu'sada, malamai suke cewa ai mutbaqa, wanda za ta ɗabbaƙu ne akan su, ma'ana za ta rufe da za ta ɗauko sassanta gefe da gefenta kawai ta rufe su kawai, ba ma mai ganin ka, kawai ta lulluɓe kawai, ko ina yana ci da wuta, sama wuta, ƙasa wuta. Allah ya raba mu da wannan wuta. Allah ya ce kuma wannan wutar fi amadin, Tana cikin wasu amat, wanda wasu malamai suka fassara shine amud, wasu turaka ne aka sa wutan, ga mutum za a sa shi wutan kuma tana tsakiyan wasu turaka. Ba mamaki saboda hankula zai fi fahimta, tunda an san azzalumai na sarakuna da suka gabata ma suna azaba da turaka ai. Kamar Fir'auna ai yana azaba da turki. Wa Fir'auna dhil autad yana da turaka, idan kai sai ya sa a ɗaure mutum turakan huɗu, hannaye biyu, ƙafa biyu, a yi ta dukan mutum kawai. Kana ɗaure babu susa, ba yanda za a yi ka susa. Ga nan Ashabul Ukhdud wanda aka tona wannan rami. Don haka suna da turaka da suke azabtarwa. To Allah subhanahu wataala ya ce to su ma da a sa su ne a wani matsatsi na wasu turaka, inda idan mutum ya samu kansa irin wannan matsatsi, kaga dai babu tun fita ala ayyi halin, fi amadin mumaddada, tsakanin wasu turaka ko masu tsawo, sun kere tsawonka balle ka ce za ka iya haurawa. Allah ya iya azaba. Haka da azabtar su a cikin wuta, wuta da take mai raɗaɗin gaske kuma a killace, kuma wutan za ta rufe su kirif. Sakamakon me? Suna zunɗe, suna yaface. Idan muna yi mu bari, domin maganar Allah ba ƙarya ba ce. Yawa gaskiya, kada ka zo ka ce to ai kaza kuma ka ci gaba da yi. In ka ci gaba da yi, azaban nan sai ta kama ka. Wallahi dan baka ci nama ba, baka zagi kowa ba, ba abin da zai same ka. Ba abin da zai same ka. Allah ta'ala ya tsare mu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah mana gafaran zunubanmu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.